Duka ana yi.
Ya kafi, ya ɗauri, baba?
To, kafi kaman in za ka hita, duk bai wuce addu'a ne na surkulle da wani laƙani. Ai kahi. To, da wuya ka isko mutum duk dubaran shi ya iya yin dubaran, sai dubaran ya ɓace mai. Kafi kuma kaga wanga ɗauri ne. Kaga wannan kafi ne. To, kafi kuma kamar masu cewa bari mu kai ma gari kaza hari. To, mawuyaci ne har su zo su kawo wannan hari. Allah na hana su.
Na'am. Shi ne kafi.
Shi ne kafi.
To, ya yake da na gida da ake cewa an yi kafi a gida saboda ɓarayi kar su zo ko ka a yi sata ko me? Suna da wani bambanci ko duk ɗaya ne?
A'a, duk ɗaya ne. Akwai kafin gida. Akwai kafin gari. Akwai kafin gona. Akwai kafi har na shago in ana yawan ɗauke-ɗauke.
A shago?
Eh, duk ɗaya ne kafi. Insha Allah.
To, baba.
Na'am.
Wannan kafi da kai magana.
Na'am.
Kafin gari, yanzu ana iya yi wa gari guda abin da ko da wani ya zo da niyyar wata mugunta ko sata ko wani abu, zai iya shigowa wannan garin?
Ko da girman Kano ko duka ana iya kahe shi.
Baba, idan mun bar daji, tunda da faɗi.
Na'am.
Mun samu labari lokacin zuwan matsala ta Boko Haram.
Na'am.
Kana cikin ɗaiɗaikun mutane da suka ba da gudunmawa tun a farkon wannan matsala.
Ƙwarai.
Ya ka samu labarin Boko Haram?
To, lokacin akwai wani yaro na da aka yi nan abin ga yake Bulunkutu.
Na'am.
Ana ce mashi Abdulkarim, Baba Mai Giwa suke ce mai. An kira mu a nan wurin, nan aka yi muna masauki Hajj Camp.
Na'am.
To, lokacin nan da aka kira mu, mu aka haɗa da sojoji, aka tura mu Gubio.
Wace jiha ce?
Eh, Gubio. Gubio jiha abin ga ƙaramar hukumar local government Gubio ɗin.
Na'am. A wace jihar ne wai?
A Maiduguri ne.
A Maiduguri.
Eh, a Maiduguri ne.
Na'am.
To, mu muka riƙa wurin tare da sojoji. Ran da duk muka zo, ran nan muka kwana da Boko Haram, mun yi faɗa da su sosai.
A wannan
Allah ya sa babu wanda ya yi rauni.
A cikin ku?
Sai da safe shi wani ana ce mai Amadu.
Na'am.
To, ya halbi wani Boko Haram yana daga bisa Hilux. To shi wani soja sai ya tahi ya zo wurin.
Da niyyar ya ɗauki ya kama.
Eh, Amadu ya ce, "Kar ka zo, akwai wani nan wanda aka halba." Amadu yana nan, ko jiya na yi magana da shi.
Na'am.
To shi kaɗai Boko Haram ya halbe ya kare mai cinya.
Shi wannan soja?
Shi wannan sojan shi kaɗai, in ba don shi ba da jinin soja bai zuba ba, ko na ɗan sanda ko namu mu ɗan ƙungiya.
Na'am.
To kaga nan Gubio ran da muka zo ran nan muka yi faɗa da su.
Su Boko Haram?
Eh, wasu mu yaran mu kuma an tura su abin ga ba Magumeri.
Na'am.
To nan Boko Haram mun yi faɗa da su, sun kashe muna mutum huɗu.
A cikin yaran ku?
A cikin yaran mu.
Su kuma fa?
Su kuma an kashe mutum, ko aka ce dai 40 ne, amma mu dai mun ga uku.
Na'am.
Eh, amma an ce muna an kashe 40.
Na'am.
To akwai wasu kuma mu muka riƙa kuma Nganzai. Duk inda na gaya maka helkwatan ƙaramar hukuma ne.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Nganzai.
Duk inda ya gagara sai a ɗebe ku.
Eh, mu muka riƙa nan, mu muka riƙa Auno. Auno ga ta nan bisa hanya kusa da shiga Maiduguri.
Na'am.
Eh, mu mun riƙa Auno. To, haka nan dai aka yi ta yi, su kashe muna, mu kashe masu. Wata 6 muka yi.
Wata 6 kuna?
Eh, shi wanga abin ga gwamna yanzu.
Na'am.
Shi ya ɗauke mu. Insha Allah.
Gwamnan Maiduguri na wannan lokaci?
Na yanzu.
Na yanzu.
Eh, na wancan lokacin ma na zo mun gaisa da shi hannu da hannu.
Na'am.
Eh, ya haɗa ni da Kanar Hassan.
Na'am.
Shi ne shugaban sojojin Borno.
A wannan lokaci?
Eh, da shi muka yi aiki.
Na'am.
Insha Allah.
Baba, ya ka fahimci ƙalubale irin na Boko Haram? Misali.
Boko Haram.
Na'am.
To, Boko Haram yana da matsala. Matsalan Boko Haram ko yana da yawa. Sai dai in Allah ya taimaka, da yake gwamna jajirtacce ne mai ƙoƙari.
Na'am.
To, in Allah ya yarda ba za su shiga nasara ba. Saboda gwamna yanzu ba rago ba ne. Yana yi. Kuma rashin raggancin nan ma shi ya kawo, in wani rago ne ya riƙa Maiduguri suna iya canye Maiduguri. Amma wanga ba za su iya da wanga ba.
Na'am.
Gwamna yanzu. Saboda mai ƙoƙari ne.
Baba, ana wani kirari. Ana cewa wai ba a shiga dawa dan ƙarya.
Ya?
Ba a shiga dawa dan ƙarya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ka yarda da wannan?
Na yarda da wannan.
Na'am.
Eh, ni ai, ni na wuce yi ƙarya, in ce kowa ƙarya ɗan garin su na zuwa.
Na'am.
Ai nan inda na faɗi sai da na faɗa ma, ai da na faɗa maka ciyaman ɗin.
Ba wannan nake nufi ba, baba.
Na'am.
Karin magana ne Bahaushe yake, ba a shiga dawa dan ƙarya.
Oh, Eh, na gane.
Wai kowa gan shi a daji ya san me ya taka.
Insha Allah.
Haka ne baba?
Insha Allah, haka ne.
Na'am.
Haka ne. Lalle daji sai da abin ga bakin gwargwado.
Sai da shiri.
Eh, abin da Allah ya hore maka na sha da wanka ya zamanto kayi, don ba mai kare mutum sai Allah.
Gaskiya ne wannan.
Insha Allah.
Na'am. Mukan ji ana cewa mutane da yawa sukan ce suna da maganin bindiga ko da maganin bindiga ko su waɗannan dabbobi ba a tunkarar su sai da irin abubuwa na kariya, misali a ce wani yana da layar kaza, layar kaza da makamancin wannan.
Gaskiya ne.
Ya fahimtar ka a wannan ɓangare, baba?
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne. Ko naman daji ko bai kama ka ba, to ai aljanun da ke bisa kan shi ma sun yi ƙarfin ɗan adam. Saboda haka naman daji ba yanda za ka tunkari daji haka nan.
Na'am.
Da ka sha hura ka tunkari daji bai yiwuwa.
Sai da shiri.
Sai da shiri. Sai da shiri bakin gwargwado.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am. Boko Haram harbi ne tun da faɗa ne na bindiga.
Faɗa.
Ko kun saba fafatawa da namun daji.
Na'am.
Sai aka ce ga faɗa na bindiga ya tashi. Kun ɗauki wata gudunmawa ta irin kariya ga yaran da za ku tafi da su, abin da ya shafi maganin bindiga ko makamancin wannan?
Eh, bakin gwargwado, in wani bai da shi wani na da shi.
Na'am.
In wani bai da shi wani na da shi. Haka abin ke tahiya.
Mafi haɗari na Boko Haram da ya dinga tada hankalin mutane, su ba da iya bindiga suke amfani ba, har da bom.
Komi suna da.
Sukan iya sa abin da ake ce mai bom ya tashi da mutane ya tarwatse.
Boko Haram jirgin sama kaɗai ne bai da shi, amma ba Boko Haram ba abin da bai da shi.
Subhanallah.
Eh, kayan yaƙi kowane yana da shi, in ban da jirgin sama shi kaɗai ne bai mallaka ba.
Na'am.
Insha Allah.
Daga abin da ya shahara da cikin mutane baba, maganin bindiga ya shahara, akan ce akwai maganin bindiga, maganin bindiga. Gaskiya ne wannan tun da kun yarda da kwai shi, amma ƙalubale na bom, ya kuka fuskanci ƙalubale bom? Shi ma kun samu maganinsa, kuna da maganinsa ne, ko kuma a'a, ya kuka bi matakin daƙile wannan abu ko makamancinsa?
Gaskiya ne. To, akwai waɗanda suka mallaki asirin bom.
Na'am.
Akwai wanda baya, ko an taka bai ɗagawa.
Subhanallah.
Insha Allah. Kuma yana kusa da kusa da maganin fashewan harsashi. Da fashewan bam da fashewan harsashi suna kusa da kusa.
Kusan magani ɗaya ake musu.
Magani
ɗaya. In na fahimta, ita kanta bindiga ba wai iya magani ɗaya ne da ita ba kenan, tana da aji, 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 tun daga shi kai maganin fashewar harsashi, shi ma ɗaya ne daga cikin maganin bindiga?
Eh, ƙwarai. Ƙwarai, maganin bindiga ne, shi ne ke hana fashewan harsashi da fashewan bam.
Na'am.
Wanda duk abu ne mai fashewa da wuta. Eh, to maganinsu yana kusa da kusa.
Shi ya fashewar harsashi yake?
Fashewa harsashi?
Na'am.
In an sa shi cikin bindiga aka buga, ai in bai tashi ba, ai bai fashewa.
To, ba zai fita ba kuma.
A'a, ba zai fita ba. Wani yana tashi kau dabara gare, wani kuma bai tashi.
Na'am.
Eh.
Duk shi ma salo-salo ne na maganin bindiga.
Insha Allah.
Kuma baba, duk kana da?
To, ba mutum bai buga ƙirji.
Na'am.
Allah dai ya kare.
Na'am.
Insha Allah.
Baba, kasancewar ka Bafulatani.
Na'am.
Za a ce kai ɓangare biyu ne.
Na'am.
Fulani sun shahara da abin da ya shafi harkar asararu da laƙanai iri-iri, kasancewar su kullum rayuwarsu a daji suke yin ta.
Ƙwarai.
Ga ka maharbi, su ma maharba 'yan uwan waɗannan ne. Hakan na iya cewa ka sha daga ɓangare guda biyu, abin da ya shafi wannan harkar laƙani.
Ƙwarai.
Akwai abin da ake ganin Fulani sun shahara da shi, musamman kiwon shanu da suke yi, a kore sanuwa 300, 1000, kuma a yi mata iyaka ba tare da ta ƙetare wannan gurin ba. Haka kawai ake wannan abu, ko kuma wani asiri ne ko wani laƙani ake amfani da shi?
Sabo ne. Su shanun an masu tireni da haka nan.
Na'am.
Shi kuma makiyayinsu ya saba da ya yi masu wannan mallaka.
Na'am.
Eh, shi ne wannan.
Ba wani abu ba ne da kuke
A'a, ba wani abu ba ne.
Na'am. Ya batun ɗaurin daji?
To, ɗaurin daji bakin gwargwado ana yi, da kafi da ɗauri duka ana yi.
Ya kafi, ya ɗauri, baba?
To, kafi kaman in za ka hita.
Na'am.
Duk bai wuce addu'a ne na surkulle da wani laƙani.
Na'am.
A yi kahi. To, da wuya ka isko mutum duk dubaran shi ya iya yin dubaran, sai dubaran ya ɓace mai. Kafi kuma kaga wanga ɗauri ne.
Na'am.
Kaga wannan kafi ne. To, kafi kuma kamar masu cewa bari mu kai ma gari kaza hari.
To.
To, mawuyaci ne har su zo su kawo wannan hari. Allah na hana su.
Na'am. Shi ne kafi.
Shi ne kafi.
To, ya yake da na gida da ake cewa an yi kafi a gida saboda ɓarayi kar su zo ko kar a yi sata ko me? Suna da wani bambanci ko duk ɗaya ne?
A'a, duk ɗaya ne. Akwai kafin gida.
Na'am.
Akwai kafin gari. Akwai kafin gona. Akwai kafi har na shago in ana yawan ɗauke-ɗauke.
A shago?
Eh, duk ɗaya ne kafi.
Na'am.
Insha Allah.
To, baba.
Na'am.
Wannan kafi da kai magana.
Na'am.
Kafin gari, yanzu ana iya yi wa gari guda abin da ko da wani ya zo da niyyar wata mugunta ko sata ko wani abu zai iya shigowa wannan garin?
Ko da girman Kano ko duka ana iya kahe shi.
Subhanallah.
Ko da girman Kano, ai ga Biu, Biu gata.
Biu.
Biu wagga ta kudancin Borno ko ka san Biu?
Na san Biu.
To ai har bam an taɓa jehowa Biu. Na san za su ji wanga hira. Har bam an taɓa jehowa Biu bai tashi ba.
Subhanallah.
Kaga duk yana zama kaman kafin ne.
Kai kai wannan kafin ko kuma wasu suka yi ko?
To, lalle kan duk biyu da sarkin garin da sarkin bakan garin, duk mutane na ne, muna magana da su. Lalle.
Nakan ji an ce in mutum ya mori irin wannan, a ce an zo gidansa ko a tadda gida ya zama ruwa ko dutse ko ya ɓace ko makamancin wannan. Me gaskiya haka?
Ba yanda babu, kowane kahi da irin abin da yake badawa.
Eh. Kai naka ya yake, baba?
Ni nawa Allah ba zai kawo su ba, ko su yi niyyar zowa ba su, Allah bai kawo su wuri.
In dai
ko dai alheri ya same su, su fasa zuwa, ko sharri ya faɗa su, ba su zo ba.
Na'am. In dai an yi wannan kafi.
In Allah ya yarda.
Subhanallah.
Ko alheri ya faɗa su, su fasa zowa, ko sharri ya same su, su fasa zowa.
Na'am.
Amma cikin biyu sai wani abu ya faru.
Wuyarta ɗaya dai a ce a
Eh, ga wanda ya niyya ya yi wannan rashin gaskiya, duk rashin gaskiya ne. Insha Allah.
Baba, a wannan gaba, misali yanayi na zamani da ya lalace, musamman a irin garurruka namu na nan, Kai da gidanka baka da kwanciyar hankali a cikinsa. In kana da babur sai dai ka sa ɗaki ko makamancin wannan.
Wannan gaskiya ne.
A faɗa gida a ce an kashe mutane, ko kwanan nan a jihar Kano ina ga ka ji labarin cewa an shiga gida an yanka mace da 'ya'yanta guda shida.
Na ji labari a rediyo, tabbas.
To wannan abubuwa ne da suke tada hankali da kuma mutane gaskiya suna cikin yanayi na damuwa. Yanzu da wani zai zo ya ce yana buƙatar wannan laƙani na wannan kafi da kake ba da shi na gida don Allah ya tsare shi, tunda ba abu ne da za a ce an yi mugunta da shi ba ko an je an yi wani zalunci ko makamancin wannan, za ka iya masa, baba?
To, sai ya waiwayi Sarki Rabe.
To baba, tun daga ka.
Eh, tunda ni shi ne mai masauki na.
Na'am.
Yana iya
Baba, wannan duniya ce take kallon ka, ba iya Kano ba, tun daga nan Najeriya zuwa ƙasashen waje.
Insha Allah.
Ko ina ana kallon ka a wannan shiri namu da muke gabatarwa. Yanzu wanda bai da alaƙa da Sarki Rabe, to kuma sai a ce shi kenan shi ya rasa kenan.
Eh, to ai ya ji Sarki Rabe.
Ah, to ai baba, tunda ba kowa ya san Sarki Rabe.
Sarki Rabe.
Mu yanzu mu muka san ka.
Gaskiya ne.
Na kuma mu muka kaka duniya ta ganka. Yanzu wani da zai biyo ta kanmu mu haɗa ka shi da kai, sai ka ce ba za ka yi ba sai an biyo ta kan Sarki Rabe.
To ya hi dai asali. Ya yi asali saboda dalilin shi na zo nan.
Na'am.
To kuma kaga in ya biyo ta hanyar shi ya yi kyau.
Ai yanzu baba, to tunda duniya da girma kuma da faɗi, kuma wannan abun ba abu ne da za a iya cutarwa da shi ba, abu ne da kowa ya ce yana buƙata, abu ne don tsarin kansa.
Insha Allah.
Ai wai abin da muke so, tun da dama mu manufar shirin namu muna yi ne saboda al'umma su amfana. In kana da damuwa, Allah ta sanadiyar mu Allah ya kama yayewa, mu muna da lada wannan ɓangaren.
Insha
Wai da wani zai zo ta wani gurin, ba sai lalle ta nan ba, ba za a taimaka masa da irin wannan abun din ba?
Eh, to in kaman na bar nan, to ina gida kenan. Neja.
Sai iske ka Neja.
Eh, a area Kamfanin Bobi, Mariga Local Government.
Na'am. In an same ka za ka ba da wannan abun nan?
Insha Allah.
Yawwa, to ai abin da muke so kenan.
Ai taimako ne.
Na'am.
Insha Allah.
A ƙarshe baba, kasancewar mun ga lokacin shirin da aka ɗibo wa shirin ma yana ƙoƙarin ya ƙare, ya kusan ƙare mana ma.
Na'am.
Me ya saƙonka ga al'umma?
Saƙona? To, saƙona ga ainihin gwamnati ta riƙa karɓan report mai kyau.
To.
Ba kowane shashasha za ta ɗauki report ɗin shi ta yi amfani da report ɗin shi, don wani maƙaryaci ne. Saƙo na biyu, da jami'an tsaron gwamnati da mu 'yan banga da muka sa kanmu, mu ji tsoron Allah. Mu kama mai laihi, kar mu cuci mai gaskiya, mu zubar da jinin mai gaskiya. Ba mu yi ma Allah komi ba da za mu roƙe shi ya yadda. Matuƙan kana cin asiri, kana zalunci, da roƙon Allah da asirinka Allah bai karɓa. Saboda abubuwa, ana yin abubuwa wa'anda ba su da kyau, amma shi gwamnati bai da laihi tunda a ofis aka iske shi. In ka faɗi gaskiya, ya rage tsakaninka da Allah. In ka faɗi ƙarya, to gwamnati yana hangen mutuncinka, zai yi amfani da ƙaryanka, kuma kai Allah zai kama da laifi. Saboda haka saƙona kenan, 'yan banga su ji tsoron Allah. Ma'aikatan gwamnati su ji tsoron Allah. Report ɗin da suke karɓa, ba report ɗin kowa za a karɓa ba.
A tantance.
Wani shashasha ne, maƙaryaci ne, to sai ya kai ma jami'an tsaro report, suna ganin darajar shi, su zo su yi aiki wanda yake na ƙarya ne. To Allah yana nan.
Gaskiya ne wannan.
Shi ba zai yahe jinin mai gaskiya ba.
Na'am. Wata gaɓa ta ƙarshe mai muhimmanci, baba.
Na'am.
Na ga ya kamata mu shigo da ita cikin wannan shiri. Ga ka ka fito daga cikin ƙabilar Fulani, ga yau irin yadda ƙabilar Fulani ta tsinci kanta a wannan ƙasa tamu. Yanayin abin da ya shafi wannan Boko bandit da kidnapper ya shigo cikin ku.
Ya kuka fuskanci wannan a matsayin ku na tsaffin Fulani tun na da, wanda aka san ku da kara da kunya da kawaici? Me kuke ganin ya janyo wannan gurɓacewa ta wasu daga cikin ƙabilunku ko mutanenku suka faɗa wannan hali?
Gaskiya ne. Na farko dai akwai ƙabilanci ya shiga. Sannan kuma Allah ya san mai gaskiya. Allah ya san mara gaskiya. To sai mu bar mara gaskiya da Allah. In ya kama shi bai kucewa. Mai gaskiya ko in aka zalunce shi ya faɗa ma Allah zai yadda. To shi ne mutanenmu wasu akwai marasa gaskiya sosai waɗanda ba su da gaskiya. To Allah ya san su, Allah zai muna maganin su. Mu ba za mu iya maganin su ba sai Allah, tunda Allah ya san su, mu ba mu san su ba.
Na'am. To wannan shine. To masu kallon mu da sauraron mu, Baushe Kiri kenan, maharbin giwa, muka kasance da shi cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba daga wannan gidan TV namu na Dahausa TV. Ni Shamsuddin Rashid da nake jagorantar shirin nake muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Baba, ayi wa masu kallo da
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, sai Allah ya haɗa mu wani wurin.
Allah ya yarda.
Sannu da ƙoƙari, baba.
Madalla.